Ya karantar da yarinya tsawon shekara 9, ta yi hadda Ƙur'ani a wajensa. Baban ya ce zai ba shi aurenta. Wallahi wani ɗan sai da mota maƙaryaci ya zo mata, kullum ya ɗauko mota ya zo ya wanke, ya zo wajenta a nan tudun wajen Kaduna. Yarinya suka yi shawara da mahaifiyar, uwar ta kira uban ta ce ka kori wancan, a maima da kuɗin, a maima da malam kuɗinsa. Kuma wallahi yanzu malam yana Abuja, Allah ya mai arziki malam. To wa yake azurta ba Allah bane? Shawara yana duba gidanku ne zai azurta ka, ina ruwan Allah? Sai ya azurta wanda ya ga dama, bai gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Kun san abin da uban ya masa? Wallahi sai ya ce da uwar, ai abin da sai ya kira waliyinsa da suka zo sun haɗu a masallacin Juma'a, masallacin 'yan Lilo. Ya ce da shi, yaronka da yake neman auren yarinyar nan, tsakani da Allah akwai matsaloli da yawa, gaskiya a yi haƙuri da maganar auren nan, bayan za a aure da 'yata ba. Yana son ya tunzura su. Wai da aka tura tim a je a tambayi uban, wai sai ya ce baya zuwa sallar Juma'a, limami ne fa, saboda bai da kuɗi. Ya ɗauki waccan yarinyar, aka ɓata wannan abin, aka ba wannan makaryacin. Wallahi sai da suka sai mata kayayyakin da ba inda za a sa kayayyakin a gida saboda ƙarya. An mata gado uku, to gado ɗaya ma ba zai samu, ɗakin ma ba a samu ba. Wani ne ya ba shi ɗaki.